Ɗan majalisar tarayya daga jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya jaddada aniyarsa na ganin jam'iyyar APC ta lashe jihar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Jawabin nasa ya zo ne a matsayin martani ga kalaman ɗan majalisar wakilai Abdulmumini Jibril Ƙofa a Kano, wanda ya bayyana Doguwa a matsayin miskinin siyasa da kuma barazana ga jam'iyyar APC a yankin. Da yake jawabi a Abuja ranar Lahadi, Doguwa ya yi watsi da kalaman Ƙofa, inda ya bayyana muhimmancinsa ga jam'iyyar tare da nuna sha'awarsa na jagorantar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a Kano domin zaɓe mai zuwa. "Ina roƙon shugabannin jam'iyyarmu da su bani damar haɗa kai tare da yin aiki a matsayin Darakta Janar na yaƙin neman zaɓen jihar Kano a shekarar 2027 da ke tafe, inji Doguwa. Sannan ya jaddada kimarsa ga jam'iyyar APC a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, inda ya yi tir da zargin na Abdulmumini Jibril Ƙofa. "Ni ba maskinin siyasa ba ne a Kano, ni kadara ce abin alfahari ga jam'iyyar APC a jihar da ma ƙasa baki ɗaya," Doguwa ya ƙara da cewa. Doguwa, wanda ke wakiltar mazaɓar Tudun Wada da Doguwa a majalisar tarayya kuma shugaban kwamitin kula da albarkatun man fetur na majalisar wakilai, shine ɗan majalisar APC ɗaya tilo a majalisar wakilai daga shiyar Kano ta Kudu. Rikici tsakanin Doguwa da Abdulmumini Jibril Ƙofa, mai wakiltar mazaɓar Kiru da Bebeji a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ya ƙara ƙamari, inda a baya Ƙofa ya zargi Doguwa da kawo cikas ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne a yayin da zaɓukan shekarar 2027 ke ƙara gabatowa. Fafatawa tsakanin waɗannan 'yan majalisa biyu na nuna irin gagarumar hamayyar siyasar Kano, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga jam'iyyar APC da NNPP a jihar ta Kano.